Na cewa da Allah a ja hankalin iyayen yara, musamman waɗanda ke nuna bambanci tsakankanin 'ya'yansu. Za ka ga mutum shi ya haifi ɗa, amma kuma yakan nuna masa fifiko tsakaninsa da 'yan uwansa. Hakan yakan bayu zuwa ga taɓarɓarewar tarbiyyar yaran, ko ka ga bayan sun girma sun kasa tausaya ma iyayen, ko da sun shiga halin da ya kamata a tausaya musu. Tambaya ta biyu, ya sake jaddada cewa a yi kira ga iyayen dai dangane da waɗanda suke bambanta 'ya'yansu sakamakon samun 'ya'ya, wadda ke da kuɗi a jawo shi kusa, wadda kuma bai da kuɗi a kai shi nesa. Ina ganin tambayoyin guda biyu gaba ɗaya suna da alaƙa da juna. Mu sani, duk abin da Allah madaukakin sarki ya baka kiwo, ko da gaɓaɓuwan jikinka ne, sai ya tambaye ka akan sa ranar tashin alkiyama. Ballantana ya baka kiwon ɗa ɗaya, ko ya baka 'ya'ya biyu, ko 'ya'ya sama da haka. Kai ka sani dole sai Allah ya tambaye ka. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Ɗa ni'ima ce, ɗa ni'ima ne, haihuwa ni'ima ce. So in ko ni'ima ce, Allah ke bada ita. In ko Allah ke bada ita kuma zai yi tambaya a kansa. Ya ce, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Sannan sai ya ce, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan tabbas sai Allah ya tambayi kowa akan ni'imar da ya masa. Sannan ko da kyauta ne ta gama gari, wato kyautar da bata keɓanci wani abu na musamman ba, haka kawai ka ce ka yi ma wannan yaron ɗinki baka yi ma sauran 'ya'yan ba, ko ka ba shi kyautar mota a lokacin da baka ba wa sauran ba, duka wannan zalunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya shaida akan irin waɗannan kyautukan. Babu laifi za ka iya yi ma yaro hidima a fagen iliminsa idan ya mai da hankali a ilimin. Wannan bai damu da karatun ba, baya yi. Wannan kuma ya damu da karatu. Za ka kashe masa kuɗi gurin registration, za ka kashe masa kuɗi gurin karatunsa wadda baka kashe ma wannan ba. Wannan ba zalunci bane ba, ba zalunci bane ba. Amma dukansu sun taso da hazaƙarsu, suna buƙatar su yi kaza, ka ware ɗaya ka ce shi za ka yi ma wannan, zalunci. Da haka lalle iyaye su kiyaye. Kuma irin wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, domin shi ke haifar da lalacewan tarbiyya. Sai ka samu daga baya ana ta fama da malaman anguwa da hukuma da gwamnati da wane ne, duk an shiga ana ƙoƙarin a gyara mutum, ya kasa gyaruwa. Yanzu mu duba babban sallah da ta gabata. ‘Ya'yan musulmi kawai a cikin ƙwaryar Kaduna, sakamakon hidimar sallah da suka yi faɗa a tsakaninsu, ƙididdiga ya bayar da anguwa ɗaya an samu mutum wurin 50 waɗanda aka kashe su, da alƙatil da makatulun gaba ɗaya musulmi ne, dukkansu musulmai ne, wadda in an kira sallah ya kamata a gansu a masallaci. To amma wannan ya kashe wannan. Arna ne suka shigo cikinmu suka yi kisa? Asalin abin shine tarbiyya ne farko aka watsar. Kuma ya kamata ya zama na akwai lajinoni, akwai kwamitoci na unguwanni da na masallatai, sannan hukuma kuma ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki don ganin an gyara tarbiyyar mutane. Irin waɗannan yaran da suka tashi iyayensu na nuna musu bambanci, su suke fada harkan shaye-shayen nan wasu lokuta. Sai ya kamata a tsaya tsayin daka, gwamnati ta yi nata, al'umma kuma su ma su yi nasu, sannan iyaye su ma su yi nasu. Allah ya taimake mu baki ɗaya.